Annabi Yunus da kifi ya haɗiye shi, sunan Allah ya kira. Har Annabi sallallahu alaihi yake cewa babu wani tsanani da mutum zai shiga yayi irin wannan addu'a ta Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, face sai Allah ya fitar da mutum gaba ɗaya daga wannan asalin wato tsananin da ya shiga ɗin a ciki. To shi yasa samfurin zikiri yana zuwa ne daga shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai iya shirya maka zikiri kamar sa, kuma biyayya gare sa shine tsira. Daga cikin zikirorin da ya nuna mana ya koyar da mu mu rinka yi kuma suke da amfani a gare mu, akwai faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Har yake cewa idan mun faɗi wannan sau 100 da safiya bayan asubahi kafin fitowar rana, za a kankare maka zunubanka guda 100, za a baka kyawawan lada guda 100. Ran alkiyama babu wanda zai zo da kwatankwacin adadin yawan ladan da za ka zo da shi, sai dai wanda ya faɗi 100 ɗin ko ya ɗora a kan 100n da ka faɗa. Wannan kaga daraja ne. Sannan ya koyar da faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Har yake cewa da mu kalmomi ne guda biyu masu sauƙin faɗi a kan harshe, masu nauyi a mizani idan an sa su ranar alkiyama. Sannan kuma Allah yana son waɗannan kalmomin, su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Sannan ya koyar da faɗin la haula wala quwwata illa billah. Ga sunan da yawa, to kai riko da su, za su amfane ka.